ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 25 ga watan Ramadana, hijira 1444, wanda ya zo 16 ga watan 4, 2023. Muna nan dai a cikin Suratul Baƙara, a cikin waɗannan ayoyi na 231, 232. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 231 da aya ta 232, kamar yadda bayani ya gabata kusan kwanan mu biyu akan wannan aya, wanda ta ƙunshi bayani akan hukunce-hukuncen saki da hukunce-hukuncen kome da kuma hukunce-hukuncen idda, wanda mun yi dogon bayani da matsaloli masu tarin yawa ƙarƙashin wannan. Allah ta'ala ya ce wa iza tsallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, suka kusanci ƙarewar ajalinsu na idda, ya zama saura ƙiris ta ƙare idda, ko kuma ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, na uku bai zo ba. Ga malaman da suke ga in jini uku ya zo, na uku ya zo, an ƙare idda.
Ko ta yi na ɗaya, ta yi na biyu, na uku ya zo, ga malaman da suke ga sai na uku ya ƙare an yi wanka sannan ne aka ƙare idda. To idan wannan lokaci ya yi, in mutum a zuciyarsa akwai kyakkyawan manufa ta cewa auren nan zai iya gyaruwa, kuma za a dawo a zauna a ci gaba da zaman lafiya tare da kiyaye wa juna haƙƙi, Allah ta'ala ya ce to ku bari su ƙare idda kumai da su. Fa amsikuhunna bi ma'rufin, ku riƙe su, ma'ana ku mai da su bi ma'rufin shar'an wa adatan wa aqalan, ku mai da su tare da kula da sanannen abu a shari'a wanda shari'a ta ɗora muku ku kiyaye musu, da kuma abin da yake a hankalce ana kula da shi, da kuma abin da kyakkyawar al'ada take la'akari da shi. Aw sarrihuhunna bi ma'rufin, ko kuma ku ba su su ƙare wato idda su tare da kula da sanannen abu a shari'a. Kada ya zama ka mai da ita ba da niyyar zaman lafiya ba, ba da niyyar kula da haƙƙinta ba. Maimakon ka mai da ita bayan ka sake ta ka ci gaba da cutarta kana ɗaukan alhakinta, ƙara ka bata ta ƙare ta kabata iddata ta je ta auri wani. Wala tumsikuhunna diraran, kada ku riƙe su wato tare da cutarwa. Diraran maf'ulun li ajalihi, kama an ce to wani irin riƙo ne, sai ce diraran, kai zama kun cutar da su, gashi kuma la darara wala dirara. Sannan ya kawo ce li ta'tadu, a ƙarshe kuma za ku ƙetare iyaka wajen shiga haƙƙinsu, kuma Allah ta'ala baya barin haƙƙin wani ya tafi a banza. Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata haka ya maida mace ba da niyyar ya riƙe ta ya kula da haƙƙinta ba, faqad zalama nafsahu, ya cuci kansa. Domin shiga haƙƙin wani cutar kai ne. Ittaqu zulma fa inna zulma zulumatin yawmal qiyama, ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Wala tattakhizu ayati llahi huzuwan, kada ku riƙi ayoyin Allah da izgili da ba'a. Ayoyin nan shar'iyya ne ko ku ayoyin Allah ne kauniya? Wadhkuru ni'matallahi alaikum, kuma ku tuna ni'imomi da Allah ta'ala ya a gare ku. Wa ma anzala alaikum minal kitabi, da kuma abin da Allah ta'ala ya saukan muku na littafi, wal hikimati, da kuma hikima shine fassarar littafin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya idhukum bihi, Allah yana muku gargaɗi, yana muku wa'azi da shi. Wattaqullah, ku kiyaye Allah. Wa'alamu, ku kwana da sanin annallaha bi kulli shay'in alim, Allah ta'ala masani ne da dukkan komai. Wa iza tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, fa balagana ajalahunna, wato suka ƙare, nan kuma balagana a nan ƙarewa, suka ƙare iddar. Mutum ya saki mace ta gama iddata ta yi firi, kuma a wannan iddar saki ɗaya ne ko biyu wanda mutum yake da damar kome. To nan sai Allah ce fala ta'dhuluhunna. An ce wannan khitab din yana komawa kan waliyai. Wani zai zo sun yi faɗa da matarsa, ya mata saki ɗaya, ba a daidaita ba har ta ƙare idda. Sai ko mijin ya dawo ya ce da Allah ya zo yana son a sake sabon ɗaurin aure ya mai da matarsa. To wani waliyin sai ya fushi ya ce kai da ka sakan min ya, ka wulaƙanta ta, baka mai da ita ba har ta gama idda, kuma kawai sai ka zo ka ce wani a mai da ita, an ƙya mai da ita. Da shi ake kira adlu. Mace ta daidaita da mijinta za su koma, amma kuma waliyinta ko wakilinta ya tsayin daka cewa ba za ta wato ainihin koma ba. To an fassara ta'aduluhunna cewa yana komawa kan waliyan matan. Ko ta'aduluhunna, kada ka saki mace ta gama idda ta yi firi kuma ka dinga firgita wanda ya zo zai aure ta. Ka ce matata ta gama idda na sake ta, amma duk wanda na ga ya zo zance gurinta zan yi maganinsa. To kaga nan ma azulu ne. Akwai wanda in ya saki mace ba ta auruwa saboda ana tsoronsa, ana tsoronsa ka aure ta kuma a je a jawo ta rigima. Saboda haka kowane azulun zai iya komawa kan waliyai, zai kuma iya komawa kan mijin. Fala ta'dhuluhunna, kakku hana su, wato an yankihina azwajahunna, su koma wazan mazajensu. Idan mace an daidaita da mijinta ya mata saki ɗaya ta gama idda, shi yana da dama ya mai da ita kafin ta gama idda. Amma in ta gama idda kuma yin sai da izininta da izinin waliyanta sannan za a mai da ita. Da zarar ta ƙare idda, To waɗannan sharuɗa da na gaya muku guda biyar wanda mai kome ba shi da su. To idan mutum ya bari ta ƙare idda, to yanzu sai da yardarta, sai da yardar waliyinta, sai da sadaki, sai da siga, sai da shaidu. Sai an samu mahallin akadi da siga da wali da shaidu da kuma sadaki. Tunda auren ya riga sabo za a ɗaura yanzu garau, sabo ne fil za a yi. To a wajen yin sabo ɗin nan, tunda kamar kome ne ai, tunda tsohuwar matarsa ce suka daidaita zai mai da ita, to sai Allah yake gargaɗantar waliyai cewa kada ku hana su idan ta daidaita da mijinta, ko shi ne ya yi mata ba daidai ba ya ba ta haƙuri ta haƙura an daidaita, ko ita ce ta yi masa ba daidai ba ya wato ta ba shi haƙuri an daidaita, ko rashin fahimtar juna ne an bayyana, ya bayyana cewa an gano matsala za a iya gyara ta, to Allah ta'ala ya ce kada ku kuma ku tsayin daka cewa ba za a daidaita ba. Wala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Allah ya ce idan sun daidaita a tsakaninsu bil ma'rufi. Allah yana yawan ambatan bil ma'ruf a cikin magana aure, saboda shi aure akwai abin da hankali ake duba, akwai abin da shari'a ake duba, akwai abin da al'ada mai kyau ake duba, ake komawa gare ta domin tantance wata matsala in ta taso a cikin harka auratayya. Shi yasa Allah sai ya ce bil ma'ruf, bil ma'ruf, bil ma'ruf. Al ma'ruf shar'an, al ma'ruf aqalan, al ma'ruf adatan. Zalika, wannan dokokin da Allah ya lissafo, yu'adhu bihi, ana yin wa'azi da shi ne man kana minkum, wanda ya kasance daga cikinku, yu'minu billahi, ya yi imani da Allah, wal yawmil akhiri, da ranar ƙarshe. Zalikum, wancananku abin da aka karanto muku, in kun bi dokokin, azka lakum, shi yafi tsafta a gare ku, wa athaharu, shi yafi tsarki a gare ku, ku bi Allah. Wallahu ya'lamu, Allah shi ya san abin da zai amfane ku, wa antum la ta'lamuna, ku ku sani ba. Wani abin zai amfane ka baka sani ba, wani abin zai cuce ka baka sani ba. To in ka bi Allah da manzansa to ka huta. Yanzu kana da lamuni, in ka bi Allah ba za ka taɓe ba, in ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka taɓe ba, in ka bi dokar Allah, ka bi dokar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, ba za ka taɓe ba fi duniya wal akhirati, ba za ka yi asara ba a duniya da lahira. To ƙarƙashin waɗannan ayoyi akwai mas'aloli sun kai kusan guda 40 bayan wanda muka karanta na jiya kenan. Mas'ala ta farko, anna likulli talaqin ajalan, dukkan saki akwai ranar da za a ce za a iya komawa, in banda saki guda nawa? Guda uku ko? Saki na farko mutum ya saki mace bata tare ba. Saki na biyu ya zama saki ne na kul'i. Saki na uku ya zama cikon na uku ne. Don an samu wannan da kuma sakin da aka yi guda 9 a gaban alkali, duka waɗannan sakin ba a yin kome, saboda ainihin kome ana yi ne don a daidaita, shi kuma wannan sakin babu daidaitawa a ciki, da haka ba za a mai da shi ba. To shi yasa Allah ya sa ajali, wato shi yasa sai a duba wannan ajalin kafin ya ƙare za a iya mai da mace. Sannan na biyu, jawazul muraja'a ba'da tamamil idda qabla an taktasila. Fatawa ta biyu da malamai suka bayar ƙarƙashin wannan aya cewa wanda suka ɗauki fatawar cewa sai ta yi al'ada na ɗaya, al'ada na biyu da na uku ya zo a mazhaban mu ta malikiya ta ƙare idda in baka mai da ita ba. Yanzu ta iya yin aure a cikin wannan jinin na uku, an dai so ta bari ya ɗauke ne kawai. A wannan kuma wani ƙaulin kuma cewa sai na ukun ya ɗauke ma ta yi wanka. Wannan kaga ya ɗan fi ba wa miji lokaci kenan mai tsawo, rata ta fi yawa a wannan fatawar ta biyu. Shi yasa angwaye za su fi santa, musamman wanda suka yi saki, domin ratar ta har zuwa ƙarewar jinin al'ada na uku duk za ka iya mai da ita, da ƙarewan ma har zuwa ta yi wanka duk dama ce ka mai da ita. Amma da zarar ta yi wanka ta yi sallah, to shikenan ta riga ta fita daga wato damar ka mai da ita, sai dai a yi sabon ɗaurin aure idan kun daidaita, in saki ɗaya ne ko biyu. Dama na uku babu komai kamar yadda ya gabata. Sannan matsala ta uku, al-imsaku bi ma'rufin aw tasrihu bi ma'rufin wajibun. A riƙe mace ko a maida ita da kyautatawa, ko a sallame ta, ko a ƙyale ta ka gama idda da kyautatawa. Da haka shi zaman aure ana yin sa ne Tare da shari'a. In za a rabu ma, a rabu akan shari'a. Kada a yi haɗuwar mutunci a yi rabuwa ta rashin mutunci. In za a rabu, a rabu da mutunci. In za a zauna, a zauna da mutunci. To haka nan mutum ya saki matarsa yana son ya yi kome, koman ma yana da ƙa'ida. Ana yin kome ne in za a daidaita a gyara. In kai kake yi, za ka gyara. In ita take yi, za ta gyara. In ku biyu ne kuke yi, za ku gyara. In ba ku fahimci juna ba ne, kun fahimci juna, in an dawo halin da ake ciki zai fi kyau fiye da wanda aka yi a baya. To a irin wannan yanayi ne Allah ta'ala ya ba da dama wato a koma. Sannan matsala ta huɗu, wujubul mu'ashara bil ma'rufi hatta ba'da dalaki. Wato ana son a yi kyakkyawan mu'amala tare da kula da shari'a ko da bayan an rabu. Bayan an rabu bai kamata rashin mutunci ya biyo baya ba. Wata mata in kun rabu da ita sai ta yi ta maka sharri. Wani miji in sun rabu da matarsa sai je ya taimata sharri, yana bata mata suna. Saboda kowa yana son ya nuna wa duniya a wannan rabuwa da aka yi shine mai gaskiya, shine yake kan daidai. To sai kaga rashin tsoron Allah ya shigo. Ta wani malami suna faɗa da matarsa, wani ya tambaye shi me yake faruwa, ya ce sirrin gidan nawa zan gaya ma. Bayan sun rabu kuma ya ce malam to me ya faru? Yace kuma bayanin wata mata zan maka. Da mata ta ce sirri, yanzu kuma matar wani ce, ina ruwana da ita. Za ka ga ya ja bakinsa ya shiru, ya rufa kansa asiri, ya rufa mata asiri. Su ta yiwa dalilin da ya sa ka sake ta, in ka gaya ma wani sai ya ki sakinta. Amma yi shiru, in ba tambayar ka aka yi ba, yi shiru, wataƙila shi ma je ya kwasa. Ta yiwa kuma abin da kake ganin matsala a wajen wani ba matsala ba ne, kuma ta yiwa matsala kai take bawa, in wani ne ba za ta bashi ba. To haka nan kuma kuka rabu da miji, kina ganin sa da matsaloli, sai wata ta zo ta shige. Ba haka wata ba irin sakaran nan sun gama jami'a, ita sai ta yi aure ta samu miji, ta samu miji ko mai rufin asiri, ya gina mata gida, ya zuba mata kayan alatu da komai na jin daɗi na rayuwa. Ita kuma ƙawarta tana nan tana ɗan zuwa suna hira da ita. Ita bata ma gama jami'an ba, ita suna hira da sai ya zama tana bata shawara. To ashe ƙawar tana mata hassada, tana mata bukulu, tana mata bakin ciki na auren da ta samu da rufin asiri, ita bata samu miji ba. To kuma ka sa akwai wawaye, sai ta dinga ɗaukan sirrin mijinta tana gaya wa ƙawar. Ita kuma ƙawar sai take bata gurguwar shawara, wallahi in ni ne ba zan yarda da wannan wulakancin ba, in ni ne ba zan yarda ba. Kuma ƙarya take, ita ce din za ta yarda, amma ta ziga ta ai faɗa a rabu, su dawo dukansu mara miji. Duk sanda suka yi wani abu sai ta gaya mata, ita kuma tana ba ta gurguwar shawara. Ƙarshe dai ta ziga ta aka yi rigima har da cin kwala da cewa in ka isa ɗan halal ne ba ni takarda ta. Shi kuma ya nuna ɗan halal ne ya rubuta takarda ya bata. Bayan ta tafi gida sai kuma ƙawar ta yi masa test, ashe haka wance ta ma wallahi bata kyauta ba, in ni ce wallahi ba zan ma haka ba, ina son ka dan Allah. Kafin ka ce mai an daidaita da ƙawata, ya aure ƙawar. Malam ta shiga ta shiru abinta. Wannan kayan daɗi da kayan ni'ima da alatu da waccan take da su, ta zo yanzu ita ta zaune a gurin. Sai kuma daga baya ta ji labari cewa wannan ƙawata ta da bayan ta fita ita aka aure. Shine ta bugo min waya, akara makalla ƙawata ce ta ci amana ta. Nace da ta yi miki me? Ta lissafa, nace ta dai koya miki hankali. Ke in ba mahaukaciya ba, kin samu miji, bata samu miji ba, ki ɗauki shawara ki je ki kai wa mara miji, ke kina da miji. Ka san yanzu dan rashin hankali wani har social media yake kai shawara aurensa. Jama'a mun yi faɗa da matata, yan social media, yan wannan group, yan admin, me shawara ku? Ka kai wa sakarkaru magana ka. Ko ka ga mace ita fa ta ki zaman aure, ta fa ki zaman aure, ba ta da miji, amma sai ta kafa group wata na ba masu aure shawara. Don ke ki mana. Ai mai aure ce take ba masu aure shawara, tana ciki tana ɗinɗana shi. Ta san damunarsa, ta san raninsa, ta san bazararsa, ta san sanyinsa, ta san daɗinsa, ta san gishirinsa, ta san sukarinsa, ta san maginsa, ta san maɗaciyarsa, ta san zafinsa da sanyinsa. Dukkan matsalolin cikin aure da ƙurarsa duk ta sani. To wannan ita ce za ta ba mutane shawara a aure. Amma ke kin kashe naki kuma kin buɗe group. Jama'a ku zo in ba ku shawara ku zama aure, ke ki je ki yi mana. Ba ki da aure, faqidu shay'i la yudihi. Abinda ba ka da shi ya zaka ba wani? Duk wacce ta buɗe group ta ce za ta ba da shawara aure, ku ce ke kina da aure, tambaya farko ke kina da shi? In ta ce ba ta da shi, to me yasa ba ki da shi zaki ba mu shawara mu me?
Ki yi ke ma in kina ciki abin da muke ɗanɗanawa, ke ma kina ɗanɗana, in kika ba mu shawara mun san da gaske kike. Amma kin kashe naki kin zo kina zaman kanki, ki ce za ki ba mutane shawara akan me to? Saboda haka wannan shine abin da ake. Wata ma sai ka ga maimakon ta ba da shawara ziga mata take yi, ziga su take yi. Wa minha inayatullahi azza wa jalla bi ibadihi. Abu na biyar, Allah yana kulawa da bayinsa, bai ba su sasa kai kai ba, bai ba su kara zuba ba, bai ba su a watsa ba. Fi an ya ta'amalu bainahum bil ma'rufi. Allah ta'ala yana son mutane su dinga mu'amala tsakaninsu tare da kula da shari'a, ba cuta ba cutarwa. Mas'ala ta shida, tahrimu imsakil mutallaqa lil idrar biha. Allah ya hana ka riƙe mace ka dawo da ita ba dan ka ci gaba da kyautata mata ba, dan ka cuce ta. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu. Mas'ala ta bakwai, anna kullu man amala akhahu diraran fa huwa mu'tadin. Duk wanda ya yi mu'amala da ɗan uwansa ta ɓangaren ya cuce shi ko ya ɗau alhakinsa, wannan shi ake kira mai cutarwa. Shine la darra wa la dirara. Man darra darra Allahu bi, wa man shaqa shaqa Allahu alaihi. Wanda ya cutar, Allah zai masa sakamako, zai mayar da sakamakon cutarsa. Duk wanda ya shirya cuta, to ƙarshen shi yake faɗawa ciki. Wanda ya matsa, shi ma sai kaga Allah ya matsa masa. Saboda haka wannan ya ce wala tumsikuhunna diraran, kada ku zauna da su da cutarwa, lita'tadu, domin a ƙarshe la musairuri wal aqibati wal ma'ali, a ƙarshe za ku zama masu ta ƙetare iyaka in kun zauna da su ba za ku ba su haƙƙinsu ba. Mas'ala ta takwas, anal mudarrata udwan, cutarwa ƙetare iyaka ne. Shi yasa ce lita'tadu, lita'tadu, wato dan ku ƙetare iyaka. Ashe mai cutarwa ya ƙetare iyaka. Sannan mas'ala ta tara, taharimu zulmul insani li nafsihi, an hana mutum ya cuci kansa, da ya ce wa man yafa'al zalika faqad zalama nafsahu, wanda ya aikata haka ya cuci kansa. Ashe in ka cutar da wani, ka cutar da kanka. Mas'ala ta 11, anna fi'lal ma'asi zulmun lin nafs. Idan mutum yana aikata sabo, to yana cutar da kansa ne, domin sakamakon abin yana komawa ne wato kansa, kuma shi za a kama ranar alkiyama. Mas'ala ta 12, anna man zalama ghayrahu bi udwanihi alayhi faqad zalama nafsahu fil haqiqati. Wanda ya cutar da wani ta hanyar yi masa zalunci, to haƙiƙa kansa ya cuta. Li'anna al-mazluma idza lam yatakhallas adh-dhalimu min mazlamatihi fi dunya fa sawfa yu'khadhu min hasanati al-mazlum fil akhirati. Wanda ya cuci wani a duniya bai kuma je sun warware ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya san akwai alhakin dan uwansa a kansa ya je su warware a nan duniya kafin ranar da ba dinare ba dirhami ta zo, sai dai a dinga ɗiba daga kyawawan aikin mutum ana biyan wani. A tadaruna manil muflis? Alu al muflis fina man la dirhama lahu wala mata. Qala innal muflisa fi ummati man yati yawm al qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti wa qad shatama haza wa akala mala haza wa daraba haza wa qazafa haza fayu'ta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu min qabl an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahum fa turihat alayhi thumma turiha fin nar. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce kun san tantirin mutsiyaci? Sahabbai suka ce wanda ba shi da komai. Ya ce a wannan ai talaka ne. Tantirin mutsiyaci wanda ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi haji, ya tara lada mai yawa, sai a zo ranar alkiyama ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, ya ma wancan sharri, ya ma wancan kage, ya doki wancan, sai su masa layi a gaban Allah su ce Allah ba mu haƙƙinmu daga gare shi. Kai me ya maka? Ya mun kaza. To kuma gashi ba kuɗi balle a dinga biya da check ko da cash, babu. Abinda ake aiki da shi a lahira, kyakkyawan aikin ka za a dinga kwasa ana sallama wanda ka cuta. Sallah ta ƙare an biya bashi da ita, azumi ya ƙare an biya bashi da shi, hajjinka a biya bashi da shi. Duk wata da'a da kai wa Allah wacce ta zama jisim, duk an sallama mutane da ita. Kuma ga layi bai ƙare ba, kai ko baka da abin da zaka biya, sai a ce to kai da ya cuce ka wani sabo kai, kawo saɓanka, sai a ɗora masa. Sai kuma maimakon yanzu sai a dinga karɓar saɓon waɗanda ya cuta, domin kowa so yake ya rage saɓo, sai a tara masa saɓo, ƙarshe sai a wujijjiga shi, a ƙuliƙulin kubura da shi, a wulla shi a wuta.
Saboda haka shi yasa kaka zalunci wani. Shi yasa Allah ce faqad zalama nafsahu. To kaga ashe kenan in mutum ya cuci matarsa wanda ba shaida, lokacin da ake zaman aure ba shaida, duk abin da kai wa mace ba za a gane ba. To shi yasa mutum kada ya kuskure ya cuci matarsa, domin Allah zai saka mata ranar alkiyama. Haka kake kuskure ki zalunci mijinki ko ki dinga cin amanarsa, ko ba a sani ba, ranar alkiyama Allah ta'ala zai kama ki da wannan laifin. Sannan a cikin wannan matsala ta 13, ighra'ul mukhatab bi ijtinabi zulmi ghairihi. An ja kunne, an wa mutum wato abin nan, an masa cuna, an cuna shi cewa kada ya kuskura ya zalunci wani. Li'anna zalima qad yazunnu annahu muntasirun 'ala al-mazlum, domin kana kamar ka ci nasara akan wanda ka zalunta, to amma kuma ka wulaƙanta kanka ne. Sannan matsala ta 14, wala tattakhizu ayatin lahi huzwa. Ayoyin Allah kenan sun kasu kashi biyu. Akwai ayoyi na shari'a, shine wanda manzanni suka zo da shi na dokokin ayi ko a bari, da kuma ayoyi na halitta, su ne halittun Allah kamar sammai da ƙasa da wata da halittu har mutum ma, wa fi anfusikum afala tubsiruna, wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Sannan matsala ta 15, tahrimu ittikhazi ayatin lahi huzwan. An hana wasa da ayar Allah. Hausu malamai suna ga rubuta ayan Allah da ake yi a jikin abin hawa, musamman gurin da najasa za ta iya tabawa, yana daga cikin ittikhazu ayatin lahi huzwa. Ko kuma a dinga yin tsuntsaye, a ja ayatul kursi a tsuntsu da ita, ko a ja aya a design. Ita fa aya ba fa dan design aka saukar da ita ba, an saukar da ita ne ka rubuta ta dan ka karanta ta ta ja hankalinka. Kamar yanzu kai alkali ne, to ana so ka rubuta a bakin kotunka i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ko ka rubuta me la jirmannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, ko ka rubuta man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimuna humul kafiruna humul fasiquna.
Wala yajrimannakum shana'an.
Kaga duk sanda zaka yi alƙalanci da ka daga kai, wannan aya za ta faɗakar da kai. Idan kai mai sai da kai mai sana'ar awo ne, sai ka rubuta man gashana fa laysa minna, awful kaila min wal mizana bil qist, ka rubuta wannan ayar. Duk sanda za ka yi kwange da ka daga kai kaga aya, sai ta ce maka kai awful kaila wal mizana bil qist, cikan sikeli, wailul lil mudaffifina. Ka rubuta wailul lil mudaffifina a gaban shagonka in kana awo, so da ta dinga tunatar da kai. Duk sana'ar da kake yi, ka ɗauki wani hadisi sahihi wanda zai zaka rubuta a kusa da gurin, wanda zai dinga jan hankalinka yana faɗakar da kai cewa kada kai zalunci ko kuma ka yi abin da ya kamata. To wannan malamai suka ce irin wannan kamar wa'azi kake wa kanka, aya an rubuta ta ne don wa'azi, ba don kwalliya ba, ba don kuma burgewa ba. To da shi Allah ya ce wala in sa'altum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Lalle da zaka tambaye su da sun ce mun kasance muna kukkutsawa ne muna wasa. Ka ce da Allah da ayoyinsa da manzansa kuke yin izgili, kada ku ba da hanzari, kun kafirta bayan imaninku. Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun. Lalle miyagun mutane sun kasance in suka ga muminai suna musu dariya. Wai zaman rubihim yataghamazuna. To haka ayoyin suke. Da haka kakka riƙi ayan Allah da izgili ko da ba'a ko da wasa ko da abin da ya kama da haka. Na 16, anal mukhalafata nau'un min al istihza. Ga aya Allah an karanta maka ta ce ayi, ka ƙi. Ga aya Allah an karanta maka ta ce a bari, ka ƙi bari. To wannan alama ce ka mai da ayar wasa kenan, ka mai da ita kamar dokan mutane da kake da dama ka bi ko ka saba mata. To mutum ya yi taka tsantsan. Sannan mas'ala ta 17, wujubu zikir ni'imatillahi subhanahu wata'ala. Mutum ya dinga tuna ni'imar da Allah ya masa. Ya samar da kai daga babu, ni'ima ce. Ya yi ka mutum, ni'ima ce. Ya yi ka wato mai lafiya, ni'ima ce. Ya yi ka musulmi, ni'ima ce. Ya yi ka a al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce ta fi kowace al'umma daraja, ni'ima ce. Na'am, ruwan da kake sha ni'ima ce, iskar da kake shaƙa ni'ima ce, ƙasar da kake takawa ni'ima ce, numfashin da kake yi ni'ima ne. Yanzu numfashin nan da sai da shi ake yi, da yanzu wani wallahi ya mutu tuni, dan ba zai siyu ba. Ranan nan ga ta nan ba biya muke ba, ba mai biyan bil ɗin rana. Ƙasar da kake taka ba mai biyan bil. So da haka mutum ya girmama Allah, ya girmama waɗannan halittun da suke nuna akwai Allah. Ka kalle su, ka tuna wanda ya su, ka girmama wanda ya su, ka ɗauke su da wasa ko da izgili.
Sannan mas'ala ta 18, inna anna minnatallahi alaina bi inzalil kitab wal hikma azam min kulli minnatin. Wato ni'imar da Allah ya mana da ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Saukar Qur'ani da kuma fassararsa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babban ni'ima ce. Yasa ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ita ce laqad ja'akum wacce take bayyana daraja da kima da girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mas'ala ta 19, annal qur'ana kalamullah. Shi alqur'ani maganar Allah ne, saukakke ne daga sama. Yace wa ma anzala alaikum, anzala alaikum, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wa an ka gani wa an to shine Allah ta'ala faɗi wannan cewa littafi saukakke ne daga sama, kuma Jibril Allah ta'ala ya sa ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka sai mu girmama wato maganar Allah, ko mu yi aiki da ita, labaranta mu gaskata su, hukunce hukuncenta mu yi aiki da su, kuma a cikin haka akwai zaman lafiyar mu. Na 20, anna shari'atar Allah azza wa jalla kulluha hikima. Wato shari'ar Allah gaba ɗayanta hikima ce, da ya ce wa ma anzala alaikum minal kitabi wal hikima. Wato shari'ar Allah dukanta tana kunshe da hikima kuma da hukunci wanda yake kunshe wato da adalci. Shi yasa zaka ga sauƙi a guraren da ka kasa da kuma sassauta maka inda zaka sha wahala. Na 21, anna ma ja'a fi kitabillah mau'izatun yatta'izu bihal abd. Wato abin da ya zo alqur'ani, shi qur'ani wa'azi ne. Na gaya muku malamai sun tattare alqur'ani gabaki ɗansa suka ce abu biyu ne a ciki: ahkam, akhbar, hukunce hukunce da labarai. Suka ce ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sa'umbikaha fi baiti shi'rin bila kajal, halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nazirun qissatun izatun masal. Wato qur'ani abubuwa ne guda tara a cikinsa. Halalun haramun, ko ana bayyana maka irin dokokin da muka bayyana, akwai abin da yinsa wajibi ne, akwai abin da kuma aikata shi haramun ne, da kuma abin da yinsa mustahabi ne, da kuma abin da yinsa makaruhi ne, da kuma abin da ya halatta ta kowace fuska a yi ko a bari. Kun ga halalun haramun, muhkamun mutashabi. Muhkam abin da yake ƙarara ga hukuncinsa a fili, mutashabih abin da yake ɗaukan ma'ana biyu, sai an maka fassara an fitan maka da ma'anar da ta ake nufi daga cikin fassarorin guda biyu ko ma'anar guda biyu, shine mutashabih. Bashirun nadhirun, wani gurin kaga an maka bishara da aljanna kana jin daɗi har kana cewa Allah ya kai mu aljanna. Nazirin wata ra'ayi maka gargaɗi ka ji jahannama a buɗe ka ce Allah ka tsare mu daga wuta, inna jahannama kanan mirsada. Qissatun, wata ranka ji an ba da labari kissa Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, kissa Talut, ka ji an ba da labari ka ɗau izina daga jinanu qussu alayka ahsanal qasasi faqasusul qasasa la'allahum yatafakkarun. So da haka labarai ne masu ɗauke da hikima da kuma wa'azi a ciki. Qissatun izatun masal, wata ran kuma sai kaga an ba da misali wa darib lahum, ko masalul lazina kaza, ko masalul lazina kafaru, ko inna masalul hayatid duniya, a ba da kwatance da wani abu da kake gani da wani abu da baka gani, don ka gane wanda kake ganin yana fassara maka wanda baka ganin. Saboda haka wannan yana cikin wato fa'ida ta wannan aya, shine ɗaukan wa'azi da kuma gargaɗi. Sannan mas'ala ta 22, subutu rahmatullahi azza wa jalla. An tabbatar mana da rahamar Allah da ya ce wa ma anzala alaikum minal kitabi wal hikmati ya'izukum bihi. To ina ka samu rahama a nan? Sakko da littafin da zai mana bayanin abin da Allah yake so mu yi mu shiga aljanna, abin da Allah baya so mu yi mu bari mu tafi aljanna. Ai wannan rahama ce babba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ibn Ashur ya ce wannan aya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, in ka ƙirga ta zaga tana da hurufa guda 24. Yace sannan ta yi bayani akan mursil da mursal da risala da mursal ilaihim. Ta yi magana akan Allah ta'ala mai rahama da ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon rahama da saƙon da ke kunshe da rahama zuwa ga al'umma domin a yi mata rahama.
Na'am.
Zaka Allah mai rahama ya aiko annabin rahama da saƙon rahama don ya mana to Allah ya mana rahama. Shi yasa ya ce to wannan rahama shine a cikin wannan.
Sannan na 23, wujubu taqwa. Wajibi ne mutum ya zama mai taqwa. Na fassara muku taqwa da abubuwa guda nawa? Guda biyar. Imtisalul awamir wa shinabun nawahi, as-sabru alal masa'ib, wa shukru alal ni'ma, wa nadamu wa tawbatu ba'da dhanb. Idan mutum an sa shi yayi yayi, idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tu, wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibu. In nace ayi ku yi, in nace a bari ku bari. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. In an baku ku gode, in an hana ku ku yi haƙuri, in kun yi laifi ku yi nadama, ku yi istighfari, ku tuba, ku yi kyakkyawan aiki da zai goge muku mummuna. Sannan na 24, umumi ilmin lahi li kulli shay'in. Wato an nuna Allah iliminsa ya haɗa komai, a haɗa bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulla shay'in adada. Allah ya san adadin komai, ya san yawan komai, komai yana ƙarƙashin ilimin Allah. Komai yana ƙarƙashin ilimin. Wa inda huwa mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi zulumatil ard wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Da haka ilimin Allah ya haɗa abubuwa guda 11. Ya'lamu ma kana wa ma lam yakun, ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun, law kana kaifa yakun. Allah ya san abin da ya kasance, ya san bai kasancewa, ya san wanda ma bai kasance ba, da zai kasance ya zai kasance. Sannan iliminsa ya haɗa zawahir da bawaɗin, duk abin da ke fili da abin da ke ɓoye. Sannan ya haɗa mustahilat, ja'izat, mumkinat. Babu ma tana cikin sanin Allah, ba ma akwai ba. Ita kanta babun tana cikin sanin Allah. Da akwai duk suna cikin sanin Allah. Sannan ilimin Allah bai da iyaka. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Sannan ilimin Allah jahilci bai gabace shi ba, mantuwa ba ta riskarsa. Wa ma kana rabbuka nasiya. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk ilimin da aka baku Allah ya ce dan hikkun nan aka baku. Wa fawqa kulli zi ilmin alim. So da aka ya ce umumin ilmin Allah ta'ala li kulli shay'in, da ya ce anna Allah bi kulli shay'in alim. Sannan na 25, tahzirul mar'i min al mukhalafati. An ja kunnan mu da kada a dinga ba mu doka muna sabawa. Da ya ce wa'alamu, ku fa sani, ku kwana da sani, ka zo lahira ka ce baka sani ba, ka sani. Tahzirul mar'i min al mukhalafa li'annahu idza alima anna Allah bi kulli shay'in alim hazara min mukhalafati. Idan mutum ya san Allah ya san komai, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. To mutum zai yi taka tsantsan wajen yin komai domin ya san Allah ta'ala yana gani. Sannan matsala ta 26, arradu ala gulatil qadariyya, waɗanda suke cewa Allah ta'ala bai san ayyukan bayi ba. To wannan aya ta musu raddi cewa komai ma yana cikin sanin Allah ko da ba a yi shi ba.
Na'am.
Sannan aya ta biyu ta kuma tana kunshe da wato fa'idodi. Na farko shine annahu la yahillu aqdun nikahi qabla inqida'il iddati. Wato baya halatta a ƙulla aure bayan wato idda ta ƙare har sai tukunna an tabbatar da cewa za a koma a ci gaba da zama na mutunci, kuma sai waliyai sun amince. Kun ga a ayar farko ba a shigo da wali ba, saboda wali bai da tasiri a lokacin kome, amma yana da tasiri a wajen yin aure. Wala nikaha illa bi waliyin, amma ba a ce wala raja'ata illa bi waliyin ba. Raja'a ba wali, ba sai da wali ba, amma nikaha illa bi waliyin. Sannan mas'ala ta biyu, taharimu man'il wali mawliyatahu an tankiha man radiyathu. Wato an hana shi wali ya hana wacce yake jibinta ta auri wanda take so, kada ya hana ta auren wanda take so. A nan ne ake samun matsala. Yasa na ce muku auren da ya fi daɗi, ya fi kwanciyar rai, ya fi kwanciyar hankali shine wanda mutum shida suke so. So waye mutum shidan nan?
Miji.
Saurayi da budurwar duk suna so, babarta da babarsa duk suna so, babansa da babanta duk suna so. To in ku ba kwa so ma ba wata matsala. Wannan shidan in ɗaya baya so daga cikin shidan nan, to a nan ne ake samun matsala. Ko ɗazun nan muna shan ruwa, wata ta bugo min waya, akara makalla na turo test, na turo test, na turo test, ko baka gani ba? Nace to ai test din ne da yawa, sai in ga dubunnai. Wanne ne naki a ciki, me kika turo? Wallahi malam, babana ne zai aurar da ni ga wanda ba na so. Kun gane? Babanta ne zai bata wanda Ba ta so. Na ce babanki mahaifi? Sai ce a wan babanta. Na ce to ina baban naki? Ta ce shi yana nan. Kenan kamar irin al'adar mu ce ta cewa an za a yi aure, wan uba ko kanin uba shi yake aurar da 'ya'ya. Na ce to su waɗannan iyayen naki suna son ki ke? Ta ce eh, suna so na. Na ce kuma suka kawo miki wanda suke so? Na ce to shahara da zan baki, ki auri wanda iyayenki suke so, ai ya fi ki auri wanda ke kike so su ba sa so. Amma da zai fi kina so suna so shine daidai. Amma kina so ba sa so matsala ne, suna so ba kya so matsala ne, ba kya so ba sa so matsala ne. Kafin ƙara bayani sai ta kashe, ba ta tsaya na ƙara sa mata bayanin ba. Ta so take in ce to ai babanki bai kyauta ba, ya kamata ai kaza. Shi uba ai ba za a ce bai kyauta ba ko? Sai dai a daidaita. Wata ran kuma idan ka ba mace dama ta kawo wanda ita take so, sai ta maka shirme, ta kawo maka masu kan nan kamar shekar kuciya aka bai gama nuna ba, ba da sana'a, kawai ya je ya kwafo application ɗinsa na soyayya, ya zo ya ta tura mata wayoyi, ya ta tura mata test, ya rikita ma ita, amma ko kwabo bai da shi, ba sana'a, ba karatu, ba aikin yi. Sai ta ce ita kuma shi take so. Na ba ta da wayo, ba ta da hankali, an ruɗe ta. To in ka bari ka ba ta wanda take son, sai a je a samar da matsala. Akwai wani uba da aka taɓa samun wannan, yasa ta dage ga wanda take so, ya ce wannan bai da sana'a, bai da cikakken hankali ba. Ta ce ita shi take so, in ba ka ba sai dai ta mutu. Ita ba sai kin mutu ba. Suka zo gabana, ya ce to malam, ni wannan da take so bana so, amma bana so in sa ta cikin matsala, tunda shi take so ni bana so, amma na yadda ta aure shi da sharaɗi guda, duk abin da ya faru ba za ta zo gurina ba, na san akwai abin da zai faru. Na ce kin yarda? Ta ce ta yarda. Kai ka da ya ce ya yarda. Aka cire uba malam daga cikin auren, ya ba da izini kaninsa ya je aka ɗaura. Malam tana da ciki wata 4 ya koro ta gida. To ba abinci, ba sana'a cikakkiya, yan wasiƙun da ake sun ƙare, application ɗin ya ƙare, data ta ƙare, service ya yanke, gane ba network. Sai shi kenan aka shiga matsala. Ta zo wai da Allah a ba uban haƙuri ya koma, ya ce a ai a gaban malam muka yi da ke, dama na so abin da zai faru kenan. Irin waɗannan 'yan shan kan da ba su shirya ba, ya ce abin da suke zuwa kenan su yaudari yarinya da wasiƙu, ko ba sana'a, ba aikin yi, ba yarda iyayensu. In baka ba su ba a ce baka aure da ta ga wanda take so ba, in kuma ka ba su ba za a yi zaman lafiya ba, saboda bai ma gogu ba a rayuwa. Shi yasa dole a samu yarda iyaye da yarda 'ya'yan. 'Ya'ya kar ku dinga yin aure ba. So abin da zai jawo a ware wannan matsala kawai abu ɗaya ne. Kullum na ba samari wannan shawarar. Idan ka ga wacce kake so, ka fara gabatar da ita ga iyayenka su ma su so ta. To in aka zo aure baka da matsala, tunda kana so iyayenka suna so. Idan kika ga wani ya ce yana son ki, to ki fara haɗa shi da iyayenki su daidaita kafin ku daidaita. Amma yanzu matsalar sai kun gama zancen ku shekara 6, 7, sai a ce to an ce ka fito. Kaga ashe da bai fito ba, da a cikin ɗaki yake. To an ce ka fito yanzu. Wani da an ce ya fito ɗin nan sai ya kashe wayarsa. Dama bai shirya ba, wasa ya zo da surutu da zaman hira. An ce ya fito yanzu bai shirya ba. Amma duk wanda ya ce yana son ki, ki bashi lambar babanki. Da Allah ɗan ba ni wayarki in calling ɗinki. Sai ki ce sai dai ta babana. Baka lambar babana, kai ma ka ba babanka. To duk wanda ya ji an shigo da baba kowa, sai dai in baka lambar wana, ya san tana da wafa ba wasa. Ko in baka lambar babana, ya san tana da baba ba wasa. Ko lambar malaminmu, ya san ba wasa. Sai ya ce ina zuwa, in ya gudu ba zai dawo ba. Ya fi sai ya karɓi lambar ta, su ta chatting, su ta maganganu, su ta yaudarar juna, sai an ce a fito ko bai shirya ba. Irin wannan shine abun gudu. Shi yasa a nan wali shi ma sai ya nuna shi ma fa ya isa. Masala ta uku a cikin wannan aya, annan nikah la budda fihi min waliyin. Ba fa a mace ba za ta aurar da kanta ba, dole sai an samu wali. Wali shine uba ko ɗanta. Ɗanta zai iya zama waliyinta, babanta zai iya zama waliyinta. A mazhaban Malikiya ma suna gabatar da ɗa wanda ya balaga, shi ya fi cancanta ya aurar da babarsa fiye da babanta, domin shi ɗa shi ya fi kishin uwar. Sannan na biyu, ba zai so ya ba da ita ga inda za ta wulaƙanta ba. Shi ko uba ta zame masa kaya a gida, kowa ya sallama ya ce yana so, sai ya ce to dama ɗauki ta ishe ni dama. Shi ko ɗa ba zai yadda uwarsa ta shiga inda za ta wulaƙanta ba.
Mace ba za ta aurar da kanta ba. Masala ta huɗu ƙarƙashin wannan aya shine wato da Allah ya ce an yanki hina azwajahunna, a nan ana nufin su koma a sake yin wani auren bayan ta gama idda, a ba ta dama su koma. Sannan mas'ala ta biyar, an yi la'akari da yardar wato mace ko kuma yarda da ya ce iza taradau bainahum bil ma'ruf, cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ba a aurar da budurwa har sai ta ba da izini, ba a aurar da bazawara har sai wato an nemi shawararta. Kuma yake cewa wal bikiru yasta'zinuha abuha, ita wato budurwa babanta zai gabatar mata da wanda yake so ya aurar da shi sai ta amince, in bata amince ba sai ka ba shi haƙuri ka ce wani ya fito. To haka nan kuma bazawara ita tunda ta taɓa yin aure, to ita nata ya fi faɗi, saboda wani auren za ta sake ko gidan mijin za ta koma, dole a bata dama tukunna ta bayani sosai a gane, tunda ta taɓa yi ta sha wahala, to kaga kenan ya nuna ba za a yi mata auren dole ba. Mafi cancanta ita ce wato budurwa da ma ita kanta bazawarar. To sannan mas'ala ta shida, cewa mace in ta yadda annal mar'atu idza radiyat zawja ala wajhin ghairi ma'ruf bal ala wajhin munkar la yaqiluhu shar'u fa innahu la tumakkanu min zalik. Idan mace ta yarda da wani abin da shari'a ba ta yarda da shi ba, ta kawo wanda bai cancanta ba, to uba kana iya taka mata birki ka ce gaskiya ni ba na son wannan, ki je ki kawo wani, wannan da kika kawo ai ban miki tarbiya, ki je ki ɗauko min mashayi ko mara mutunci ko wanda zai zo ya wulaƙanta ki bayan ba ana nan ba. Na fi son ki kawo min mai mutunci wanda ko mutuwa ne ba zai tozarta ki da 'ya'yanki ba, ko tsufa kika ba zai kore ki ba, ba zai kori 'ya'yanki ba, ba zai wulaƙanta ki ba, zai kici da ke ba, ba zai kisha da ke ba, ba zai dinga zuwa yana ɗauko ije ɗauko wani ciwo ya zo isa miki ba. Sannan a cikin wannan aya mas'ala ta bakwai an tabbatar da akwai ranar alkiyama kuma tana nan tafi, kowa ya shirya, kowa ya shirya. Akwai kiyama babba shine ranar da kowa zai mutu. Akwai kiyama karama ranar mutuwa ka kai ta ce alkiyamarka ta farko. Sannan kuma ta biyu shine a tashi. A wannan rana akwai tashi, akwai hisabi, akwai siradi, akwai gudano, akwai kusantowar rana, akwai yin gumi, akwai kuma sikeli da siradi da mizani da hisabi, duk za a yi a ranar. Sannan na tara, mutum ya zama ya wa'astu da hukunce-hukuncen Allah. Bin hukuncin Allah da bin dokar Allah shine yake tsarkake mutane ya mai da su kan daidai, ba wai wayo da dabara ba. A koma ga Allah sai a samu zaman lafiya. Bin Allah maganin wayo Allah. Kun ga wani abu da ya faru kwanan nan ake ta nuna a duniya, har aka ce mutum sama da biliyan 1 da miliyan 300 sun kalla. Wata mage da ta yi tsaraf ta hau kan kafaɗar wani limami yana ba da sallah a ƙasar Algeria. A wannan shekarar ƙasashen Turai sun kashe biliyoyin kuɗi na dola da na sterling pound domin a shirya fina-finai da za su ɓata sunan musulunci. A nuna mutum ya shigo masallaci ya yi kabbara ya yanka mutane, kuma ga gemu ya yi kabbara yanka mutum don a ɓata sunan musulunci. Kun sa ko ta ƙatuwar guguwa tana nan ta taso ta wasu ilmaniyun wanda ma ba su yadda akwai Allah ba. Suna nan suna bin manyan makarantu da jami'o'i da manyan colleges, suna cusa ma yara cewa Allah ma babu shi. Kai kana nan kana rigima a cikin gida, wasu gaba ɗaya ma gaba ɗaya addinin suke so su rushe baki ɗaya. To Allah cikin ikonsa da mage irusa wannan shirin gabaki ɗaya. Da mage a cikin minti ɗaya mage ta rusa duk shirin nan. Duk fim ɗin nan da aka da kuɗin nan da aka kashe, mage ta rushe shi a minti ɗaya. Suna addinin musulunci ba tausayi, ba rahama, ba jin kai, ba zaman lafiya, dukan mata ake, kaza ake yi, kaza ake yi, kaza ake yi, duk sun ɓata mu a duniya saboda suka mallaki kafin yaɗa labarai. Sai liman yana sallah, duniya tana kallo, sai mage ta zo ɗarab ɗarab ta hau kan hannun liman. Liman ya shafa ko buɗe idonsa bai, wasu ma sun ɗauka makaho ne, idan idonsa kawai tadabburi yake a cikin ayoyi. Ya shafa ya ji mage ce, ya shafa ya ji mage ce, maimakon ya hankaɗe ta ko ya ture ta ko ya bige ta ko ya balda ita, sai ya rungume ta ya ɗaga ta ta hau kan kafaɗarsa. Malam sai mage ta wa liman kis a nan, ta yi masa kis a nan, sannan ta sauka. Wannan abin gabaki ɗaya sai ya share duk abin da aka shirya wa musulunci. Yanzu ɗaruruwan mutane da miliyoyi suna ta shiga addinin musulunci. Suka ce a ce sharri ake wa addinin nan. Ga limami da gemu irin wanda kuke cewa 'yan ta'adda yana ba da sallah. Wasu kuma suka dinga bin ayoyin da limamin yake karanta, wasu ba su taɓa jin Ƙur'ani ba a rayuwarsu, amma saboda wannan CNN sun sa, BBC sun sa, Duk kafafen yaɗa labaran nan manya na duniya sun saka wannan abun. Ɗan minti ɗayan nan da mage ta hau kan kafaɗan liman. Yana wasu kuma suka dinga bin fassara ayar, ko wai me liman yake faɗa a wannan sauti nasa mai daɗi har ya ja hankalin mage ta zo ta hau kan liman, ta je kan kafaɗan liman, ta saurari karatun liman, ta wa liman kis, ta sauka. Mage, malam, sai hankalin duniya gabaki ɗaya koma kan mage. Over 1 billion point 3 suka kalli wannan kilif ɗin na minti ɗaya da wannan abin da ya faru. Ya canza tunanin duniya, malam. Shi yasa in Allah yana son sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Allah ce sai na nuna musu aya. Walillahi junudus samawati wal ard. Masu yaƙi da Allah, masu yaƙi da annabi, masu yaƙi da musulunci, masu yin katun su zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, su zagi musulunci, Allah duk ya rushe wannan a cikin minti ɗaya. Addinin da kuke cewa bai da tausayi, ga alamar tausayi, ga alamar rahama. Wanda kuke cewa masu addini ba su da mutunci, ba su da tausayi, ga mage ta nuna muku ƙarya ne. Ƙur'anin da kuke cewa ka a saurare shi, mage ta nuna muku ita ma ta ji ta gamsu. To wannan kaɗai shi yasa ka ƙyala Allah. Duk abin da aka shirya musulunci na makirci, Allah sai ya rushe shi a sakan ɗaya. Sannan wannan kuma yana nuna mana ta ɗabiƙar ahkam atharu lil insani, aiwatar da hukunce-hukuncen Allah da bin dokokinsa su suke tsarkake ɗan adam, wannan tsahara ta zuciya da kuma mai kama da wannan. Sannan kuma ana mana ishara zuwa ga cewa ɗan adam fa tauyayye ne, ilimin sa ma tauyayye ne. Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kakai takama da wani karatunka, komai karatunka aka kamar da wani fanni sai ka koma jahili. Ba za ka san komai ba, ko ba za ka iya komai ba, ko ba za ka gama komai ba. Sai dai ɗan abin da Allah ya isan maka shi kaɗai za ka yi amfani da shi. Saboda haka mu mai da al'amari zuwa ga Allah, mu rungumi dokokin Allah, mu bi umarnin Allah, mu nisanci hanin Allah, mu gode wa ni'imar Allah, mu ji tsoron azabar Allah, kai mu so Allah, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Mu girmama Allah wa kabirhu takbira, mu yi kwaɗayin rahamar Allah, mu ji tsoron azabar Allah, mu bauta wa Allah da ikhlasi akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine abin da zai jawo mana zaman lafiya da ci gaba a duniyarmu da kuma lahiranmu. Wannan shine ƙarshen wato wannan ayoyi guda biyu a taƙaice, kuma a nan ne muka ƙare tafsirinmu na wannan shekara. Haka abin da muka faɗa daidai tun daga farkon ayoyin da muka fara fassarawa zuwa yanzu, Allah ta'ala ya karɓa mana. Inda muka yi kuskure tun daga farko zuwa nan, Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah da rahamarsa da jin kansa da alkhairinsa, Allah ya haɗa mu a cikin rahamarsa da jin kansa. Allah kuma ya karɓi ayyukanmu, ya karɓi ibadanmu, ya yafe zunubanmu, ya kankare laifuffukanmu, ya kuma amfanar da mu da alƙur'ani da muka karanta, ya sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da alƙur'ani. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Waɗannan darare masu albarka, abin da Allah ya ƙunsa a cikin rahama da jin ƙai, Allah ya sa muna da rabo. Allah ya ba mu gamdakatar da dacewa da daren Lailatul Qadari. Laifukan da muka wa Allah duka Allah ya yafe mana. Kurakuran da muka yi duka Allah ya yafe mana. Allah kuma muna roƙonsa ba dan mu ba, ba dan kanmu ba, dan rahamarsa da jin kansa, Allah ya yafe mana, ya karɓi mu, ya kuma yi mana albarka, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu kyakkyawar rayuwa, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu cika da imani. Eh, ai gobe za a yi bayanin rufewa. Yau je aka rufe tafsir, ai dama haka ake ko? In an rufe gobe kuma za a yi bayani na a saƙonni da za a bayar, daga nan kuma an gama komai, sai kuma Allah ya raya mu da rai da lafiya wata shekara kuma. Kuma mun tafi sai wasu su ɗora. Wannan ce na sami saɓani da mijina.
Ka hana ni bacci.
Wannan ai ba gama rubutun ba ne akai. Ok, rubutun sau biyu kai kenan. To na gane. Na samu saɓani da mijina, na koma gida, da ya zo duba ‘yarsa da take tsakaninmu, bayan ya tafi ya yi hatsari, rai ya yi halinsa, sai aka samu takardar shika a aljihunsa, gashi bai bani ba kuma bai faɗa mini ba. To malam, yaya matsayina yake? Akwai gado tsakaninmu ko babu? Na farko kin ga ya fasa tun da bai baki ba.
Mujarradin rubuta takarda ko rubuta wasiƙa ba shine saki ba, ba da ita shine zartarwa. Yanzu wannan rubutacciyar takarda da ba a miƙa miki ita ba, babu wato ba za a zartar da wannan takarda. Wani kawai ɗauko, wanda ya ɗauko ya baki ai ba mijinki ba ne ko ba aiken saye ba. So da ka rubuta takarda, wata ma ta yi wannan tambayar, ta ce tana shara sai kawai ta ga wasiƙar saki a cikin ajiyar mijinta. To yaya? Ta ɗauka ta tafi? Na ce wace ki ɗauka? Kin ga ba ajiye sai ki ɗauka. Na farko ma man da lalibe laliban ki wace ki buɗa ki ga me a ciki. Rubutawa zai sake ki sai ya fasa. Tunda ya fasa bai baki ba, wannan samun takarda a rubuce ba tare da miji ya baki ba, ai ba a zartar ba. Shi rubutu sai an zartar da shi tukunna yake yi wa. Da ya baki ko ya baya a kai miki ko ya aikawa waliyanki, to shine za a ce ya rubuta ya zartar. So da aka kauli rajihi, malaman da suke cewa da ta ga takarda ta saku, wannan maganar ba mai ƙarfi ba ce, rarrauna ce. Wanda suka ce sai an zartar bayan rubutu, to shine magana mai ƙarfi. Don haka yanzu idan sakin da ya miki ɗaya ne ko na biyu ne, biki gama idda ba, sai ki juya ki koma ta kaba, sai kuma a baki gadonki. Wannan shine. Amma sai an je gaban alkali saboda a tabbatar da abin da kika faɗan a cikin tambaya haka yake. Don wata tambayar sai a yiwo maka ita a dunkule, a dukulkule. In ka ba da amsa kuma sai ya zama amsar bata dace da wanda ya tambaya ba. Amma an zo gaban alkali ko gaban kwamitin sulhu, za su kirawo, za su ma kalli takardar tukunna, su ga date ɗinta da lokacinta da kuma inda aka same ta da kuma dalilin rabuwar taku da yadda aka kika ce ya zo. Kin ga da zai yi sakin ai lokacin da ya zo watakila tausayi ya ji, ya zo da takarda a rubuce, sai ya zo ya tarar da ke ga ɗanki ga ‘yarki, ya duba ‘yar, kin ga da ya ga dama sai ya baki. To watakila tausayin ‘yar ya sa ya koma da takarda bai baki ba. Da kin ga tunda bai bayar ba, kin ga ai bai zartar ba. Saki kuma dole sai ya zama an zartar da shi. Akwai taimako na kuɗi 100,000 daga wani bawan Allah, ya ce a bawa abin nan marayu, Allah biya masa bukatunsa na alheri. Akwai 5,000 daga Musa Isa, ya ce Allah kai ga ladan ga mahaifinsa Malam Musa. Akwai 5,000 daga Muktar Abdullahi, shi ma dai Allah biya ma bukatarsa. Akwai 50,000 daga Rufa'i Abdu, shi ma dai Allah ya biya masa bukatarsa. Akwai 5,000 daga wani bawan Allah, shi ma dai ya ce Allah biya ma bukatarsa. Akwai 12,000 daga Sunusi Muhammad, shi ma dai yana roƙon a yi masa addu'a bukatunsa na alheri Allah biya masa. Akwai 10,000 daga Ahmadu Shehu, shi ba addu'a yake nema. Akwai 20,000 dai daga Muhammad Zakariya'u. Akwai 5,000 daga Muhammad Abdullahi. Akwai miliyan 5 daga Ibrahim Na'ibi, shi ma dai yana roƙon a masa addu'a. Jiya na muka yi bayanin nan ya saka miliyan 5. To Allah, na Ibbi, ok, Alhaji Ibrahim na Ibbi, haka ya saka miliyan 5 jiya da aka sanar. Allah ya saka ma da alheri Alhaji Ibrahim, da duk wanda ya ba da 5,000, 2,000, 1,500, dukkan Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa ku gani a mizanin ku na hasana. 20,000 daga Alhaji Ibrahim Abdullahi, 100,000 daga wani bawan Allah, 10,000 daga Halima Abubakar, 10,000 daga Garba Sa'idu. Akwai 50,000 daga Alhaji Babangida National Zakka a bawa marayu. Akwai 23,635 daga ɗaiɗaiku, Allah ya biya musu bukatunsu. Duka waɗannan wanda suka bayar da gudunmawa tun daga farkon wannan Ramadana da tsakiya, da waɗanda suke yo alat ko babu a Ramadana ba, tun da akawun yana hannunsu. Wani yanzu da ya ji an sanar ba shi da kuɗi, amma nan gaba kwangilar da ya za ta fito, ko kuma albashinsa zai fito, ko kuma ya yi wani aiki za a biya shi, ko kuma nan gaba zai kuɗi. To kaga wannan da ya samu akawun na hannunka, sai ka ci gaba da turawa cikin wannan wato account na yara. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Akwai ma wanda ya ba mu miliyan 9 ne ko wancan shekarar da aka yi maganan ɗaukar nauyin karatun yara na shekara gaba ɗaya su 70 da wani abu. Aka yi masa lissafi, ya kira ni a waya ya ce a bashi akawun ɗin marayun, aka bashi, ya tura musu ko ya tura muku miliyan, dama miliyan 9 ne kuɗin gaba ɗaya, ce to ga su nan gaba ɗaya ba sai an na waccan shekarar. Duk waɗannan mutanen da makamantansu Allah ya san su, wasu ba sa son a faɗa, sai su ce da Allah kawai a shiru. Ta mu ba za mu yi shiru ba, tunda amana ce, kuma ga waɗanda aka ɗora nauyin amanan, An danka musu, dole su gaya wa duniya cewa ga abin da aka yi. So da haka ba za mu kama sunanku ba, amma za mu yi muku addu'a ta gari, Allah ya saka muku da alheri. Sannan Dr. Ibrahim Jatau, wanda yake ganin mu daga Australia, bayan na yi bayani a kansa jiya, wato abin farin ciki a irin waɗannan matasa namu, mutum uku kenan na gani waɗanda suka samu fita waje ba su manta da gida ba. Akwai shi wannan Dr. Ibrahim Jatau, yanzu ya zo garinsu ya kafa gidan marayu, kuma abin farin ciki mahaifiyarsa ce take kula da gidan marayu. Ya ɗauki marayu, shi yake ɗaukan uniform ɗinsu, ya buɗe musu makaranta da uniform da abinci da littattafai da birka da duk abin da za su yi amfani shi yake kawowa. Sannan kuma duk shekara yana zuwa a zo a duba mutanen garin gaba ɗaya waɗanda ba su da lafiya, ya zo da magunguna da likitoci a zo a yi musu aiki. Da wannan kaga duk wanda suka fita wajen nan, kuma muna jan hankalinku ku dinga yin irin abin da Ibrahim Jatau, Dr. Ibrahim Jatau yake yi. In ka fita waje kana samun kuɗi, kakka manta da iyayenka da abokanka da kuka yi karatu da unguwarku. Yanzu akwai wani mutum na biyu, ɗan bal ne shi kuma ɗan Senegal. An ce waya sama da fafashe take, ya ƙi canza sabuwar waya, amma yana ɗaukan dala sama da 100,000 kusan nawa aka ce a sati. Saboda haka aka ce, to kai kana samun biliyoyin kuɗi saboda bal, me kake da su? Ya ce ƙauyenmu na koma, inda nake yawo ɗin nan ba takalmi, shine na je na gyara garin, na yi musu makaranta, na yi musu asibiti, na yi musu rijiyoyi, na sa 'yan garin a makaranta, nake ɗaukar nauyinsu. Kaga abin da ya samu na duniya bai manta da 'yan uwansa da danginsa ba. Sai akwai wani shi kuma da yake Turkiya, shi ma ni na je na buɗe Islamic Center da kuma wajen koyar da sana'o'i a garinsu, a garin Ɗanbatta. Shi ma ya zama dokta, yana koyarwa a wata jami'a a abin a Turkiya. Ya zo ya kafa Islamic Center, ya yi wajen koyar da sana'o'i. Kuma abin mamaki, za a koya mata sana'a, kuma zai ba su jari, kuma ya yi shagunan da za su yi sana'a a ciki. Ni na je na buɗe gurin. To da haka ‘yan uwanmu da kuke waje, kun zama professors, doctors, kun tara miliyoyin kuɗi, ana biyan ku in dollar, kar ku manta da gida, kar ku manta da mahaifarku, kar ku manta da ‘yan uwanku, kar ku manta da garinku. Abin nan da Allah yake baku, ku dawo da shi gida, ku zo ku taimaka ‘yan uwanku. Haka na ga an yi hira da wani, shi kuma Amerika yake zaune, shi wannan ba musulmi ba ne, amma shi ma ya abin kirki. Shi ma ya zama babban likita a wani asibiti a wata jiha cikin jihohin na 50 na Amurka. Aka je aka hira da shi, shi ma ya zo ƙauyensu ya buɗe makaranta, yana ɗaukan 'yan garin har yana kai su Turai suna karatu. Shi ma abin da aka yi masa shi ma yake wa wani. To irin wannan shine zuciyar da muke so mutane su yi. Khairun nas man yanfa'un nas, khairun nas anfa'uhum lin nas. In Allah ya maka baiwa ya baka dama, kai ma kai ƙoƙari yan uwanka su samu irin wannan damar, sai Allah ya wa arzikinka albarka, ya wa karatunka albarka, kuma ka zama cewa kayi abin da ko ka mutu kayi abin da yake sadaka jariya. Da haka irin waɗannan matasa namu da Allah yake hore musu fita waje, ku yi amfani da damammakin ku, ku kawo ci gaba cikin ƙasarku. Yawwa, to akwai wani ɗalibi ma yanzu ya kira daga Jamus, ya ce a saurari alert. Kaga alert ɗin? Shi ma a Jamus. Akwai wata ma baiwa Allah, ita ma 'yar Kamaru da take zaune a Jamus. Ina jin ban manta ba, wancan shekara na ba Dokta lambata. Ita ma ta yi ta turo saƙonni, tana zaune a Jamus. Akwai wanda suke zaune a Amurka, wasu a Jamus, Australia. Karatun nan da muke duk da su ake suna ji. Suna nan sun tafi da ilimi, sun je a cikin Turawa ma sun ɗauke su sun ba su aiki. To kaga irin waɗannan duk ci gaba ne da muke buƙata. Nan ma ɗalibi ya zo min a shekaran jiya nan, ya zo ya zauna ya ce, malam, ai ni ma yana zaune cikin ku nan, ban san kai da ya ɗaga hannu. Ya ce min, malam, ni ma bayan azumin nan zan tafi na je na PhD a Malaysia. Kuma yanzu na samu aiki, ni ma ɗan sahun gaba ne masu Allahu Akbar ɗin. Ya ce zan tafi PhD a Malaysia. Akwai wanda ya mun waya daga China, ya ce shi ma ɗan sahun gaba ɗin nan ne masu Allahu Akbar, ya ce shi ma yanzu ya gama digirinsa na ɗaya. Na ce to ka iya yaren China da ake da hanci? Ya ce na iya a karama kalla. To kun ga alhamdulillahi, abin da ake gaya matasa yana shiga. Shawarar da ake ba su na ayi karatun addini, ayi na zamani yana shiga. Ai nemi ilimi duk inda yake yana shiga. Amma a tafi da musulunci. Ka tafi da addininka ko ina ka shiga, kuma kai tasiri a inda kake ta halayen da zaka nuna da kyawawan ɗabi'unka na musulunci. Wannan shine abin da muke buƙata. Ka amfana, ka amfanar. Saboda muna taya kowa da fatan alheri da addu'a. Akwai wasu ɗaiɗai kuma da suka tara 23,635 Su ma muna roƙon Allah biya musu buƙatu. Akwai marasa lafiya, muna musu fatan alheri, Allah ya ba su lafiya ya kuma sa. Akwai wanda suka shiga jarabawa, Allah ya fitar da su. Akwai waɗanda 'ya'yansu suka kangare suke so a yi musu addu'a, Allah ya shiryar da su. Wata ta ce mijina yana shaye-shaye, a taya na addu'a. To Allah ya shiryar da shi ya daina yin shaye-shaye. Da sauran bukatun al'umma na alheri duka muna addu'a, Allah ya biya mana bukatu na alheri. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. اللهم نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.